Karin maganarmu na yau shine wanda yake cewa, ina abin yake wai maye ya ci jariri. Akan yi wannan karin magana ne a inda aka caka wa mutum magana, wato aka gaya masa baƙar magana, ko kuma aka masa kyauta sannan aka bi masa da gori. To yakan mayar da raddi ta yin amfani da wannan karin magana domin nuni ga cewa abin da aka ba shi fa bai kai ya komo ba, wato ya raina abin da aka ba shi, ko kuma abin da aka ba shi ba wani amfani ya mai ba, bai biya masa buƙatunsa ba, bai kai ya komo ba, wato bai taka kara ya karya ba. Misali, da aka masa kyautar mota, to sai aka zo aka ce ai da ba don wane ba da wane yanzu a ƙasa yake tafiya. Alhali wannan mota da aka ba sa kusan aiki aka haɗa shi da shi. Da haka shi ba wai alfahari yake ji cewa an masa kyautar mota ba. Zai iya cewa ina abin yake, wai maye ya ci jariri. Ko kuma aka yi masa kyautan kuɗi, waɗannan kuɗaɗe da aka ba shi ba za su biya masa buƙatunsa da suka dabaibaye shi ba. Sannan sai ga kuma za a bi shi da baƙar magana, ko kuma wani ya tone shi da faɗa, kuma yana ganin cewa tsayawa faɗa da wannan ɓata lokaci ne kawai. Kenan wannan karin magana na nuni ne ga cewa mutum bai ɗauki abin da aka mishi da wani muhimmanci ba, ko kuma su waɗanda suka mishi wani abin da suke tunanin cewa sun mai abin alheri ne, to a gare shi wannan fa kamar an haɗa shi da jidali ne, ko kuma mutum ya takale shi da wata fitina ko rikici, shi kuma yana ganin kamar wannan ba wani abin a tsaya ana kallo ne a matsayin wanda ya kai ya koman da har za a tsaya ana ja da shi ba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗa darasi na gaban da za ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.